Rahim. Ita ma tsayuwarta jira take ya ƙaraso. Kunya take ji da nauyi, sannan bata manta cewa ɗazu-ɗazun nan aka ɗaura musu aure ba. Sun rabu a airport ɗin Jidda cike da damuwar rabuwa da juna. Gashi sai bayan shekara 10 suka sake haɗuwa. Maganar da ya faɗa mata kafin su bar Maka ce ta faɗo mata da ya ce, yana ganin idan ya kuskura ya bar ƙasar bai aure ta ba, kamar wani abu zai faru. Ashe hasashensa gaskiya ne. Daga inda yake tsaye yana kallon lokacin da launin idanuwanta ya sauya. Kwalla ta taru har ta zubo a duka idanuwanta biyu. So yake ya rungume ta, amma dole ya dakatar da kansa. Kamar daga sama muryar direban da ya kawo ta ta doki kunnenta, inda yake tambayar ta ko bata ga wanda suka zo ɗauka ba. Arkam na kallo ta share hawayen da ya zubo akan kyakkyawar fuskarta. Sannan ta yi masa wannan tsadaddan murmushin da bai taɓa mantawa ba. Gashi nan karɓo jakarsa a matafi. Ya ji ta ce har sai da muryar da ta haifar masa da kasala da miƙar da tsigar jiki. Kamar mai ɗaga dutse haka ya ɗago kafafuwan sai ya ƙaraso inda take. Direban yana yi masa barka da zuwa, amma ya kasa amsawa sai idanu da ya tsara Tauhidar da su. Sauke nata idon ta yi, ya ga za ta yi da sauri ya ƙarasa gab da ita ya tsaya. "Don't please look at me, Cutlass," sai umarce ta. Ita ya bari da tashin tsigar jikin har da rawa da ma gaba ɗaya. Ta dago a hankali amma ta kasa ƙarasa kaiwa ga nasa idanun. Yana nan da wannan tsayin kamar wanda aka je ya sa mutum ya ji ya sake kankancewa a gabansa. Da sassausan muryar nan ta samu abokiyar sanyi da daɗin sauraro, ya ce, "Ban san me nake jira ba, amma for the past 10 years ban taɓa canza layi ba saboda ke. You shall have called ko sau ɗaya ne." Buɗe baki ta yi duk da bata san me za ta ce ba, amma tana son kare kanta. Ko kalma ɗaya bata furta ba, ya ɗaga mata hannu. "Save it, you never cared."
Abubuwa da yawa ne suka cushe mata a lokacin. Tana son yin kuka, tana son ba shi haƙuri, tana son yi masa bayani, amma duka bai ma tsaya ba. Ya bi bayan direban suka tafi wurin motar. Bin bayansa ta yi jiki a sanye har suka isa bakin motar aka fara zuba kayansa a baya. Tana tsaye a jikin ƙofa bata buɗe ba sai jin alamun tsayuwarsa ta yi a bayanta. Hannunsa ya zuro ta gefenta don neman magana zai buɗe ƙofar inda take tsaye. Dan baya ta yi don ba shi wuri ya buɗe ƙofar sosai ta ji saura kiris ta haɗe da jikinsa. Dakatawa ta yayin da take don kada ta yi laifi, tunda ta kula da rigima ya iso ƙasar. Kansa ya dukar wurin kunnen ta ya shaƙi wani ƙamshi mai sanyi da ratsa zuciya. Kasa daurewa bai san lokacin da ya ce, "I miss you so much, Cutlass." Ya ja numfashi a hankali sannan ya ƙara da, "I wish, I wish I can." Juyawa ce wanda ya daidai da barin saurin ya buɗe gaba ya shige abinsa. "I wish I can hug you this minute." Ina ma zan iya rungume ki yanzu. Ya ƙarasa zancen da ya fara yi mata a zuci. Daga shi har ita babu wanda ya sake magana har suka isa gida, inda iyaye da kakanni suka fito tarbarsa cike da murna. Oga ya faɗa masa cewa za ta amince, shi yasa hankalinsa kwance yake ta magana. Ya so ya samu hanyoyin halaka su ita da su da Jamal da sunan makiya ne suka yi. Ana tsakar kes ɗin to gashi sun ki amincewa da ita. Hada auren ya tura su can hanya ya mata sharrin da ƙasar za su bindige ta yake nema. Burinsa su duka waɗanda aka ce za su zame masa alaƙaƙai su bar duniya ko ya samu natsuwa. Haukan Susa akan Mubin ya janyo masa sabon aiki, duk da dai ba wai yana jin tsoron ba ne idan bai ɗauke su a bakin komai ba. "Alhaji, ka yi haƙuri, ba taimakon nasa ba ne ba na sanyi, amma an riga an ɗaura aure na, biki ne ya rage." "Da wa?" ya ce da sauri. Haɓar hijabanta ta janyo ta rufe fuska wai ita kunya.
Ganin su Dada da iyayensa da ya daɗe rabon da ya saka su a ido ya sa shi sakin jiki. Jansa kawai ake yi ta kowane ɓangare, ba mazan ba ba matan ba. Bai san ta yadda zai kwatanta farin cikinsa ba. Amma a haka ya yi ta raba idanu yana neman ɗan uwansa rabin jiki. A yi faɗa a shirya, duk da haka ba su da kamar junansu. Ta bayansa ya ji an rungumo shi da ƙarfi ana dukan kafaɗarsa. "Big Bros, ba kowa ba ne ya sani sai wanda yake ta nema." Haɗa rai yayi yana cewa ya sake shi. "Kai kuwa Arkam, yaron nan wani yayi yana zancen dawowarka, amma shine kake korarsa haka. Zo nan ka ji Jamal." Anti Rabi'a ta janye shi. Ya ɗora kansa a kafaɗar ta yana yi wa Arkam gwalo. Dariya ya bashi ya fasa mitar me ya hana shi zuwa ɗaukar sa daga airport saboda ganin wani yana masa murmushi. Kallo ɗaya ya gane shi duk ko a hoto bai taɓa ganinsa ba. "Brother Shahid, yau dai mun haɗu," ya ce yana miƙa masa hannu tare da mayar masa da martanin murmushinsa. Mamakin kamanninsa da Hajiya Manga Shahid yake yi ya ce masa, "Ko a waje na ganka ni dai zan kamo ka na kawo gida saboda kamanninka da Nanna." Kamar wasu haɗaɗɗun abokai suka taɓa hira. Shahid ya gabatar masa da iyalansa, suka gaisa da Sariyat. Sannan ya tambayi yaran sunayensu.
Gefensa an jera kujeru da tebura manya guda uku waɗanda za su ɗauke duka mutanen. Ga abinci ana ta jerawa domin gabatar da karamar walimar cikin gida ta murnar dawowar Arkam da aurensa da Tauhidat. Haji Lawali da wannan ƙoƙarin saboda ya tunatar da su cewar sunna ne gabatar da walima bayan ɗaurin aure. Babu zancen biki yanzu duba da yanayin da aka ɗaura auren a ciki, abu ne na gaggawa, sannan kuma idan aka suka yi wani abu duniya ma sai ta zage su. A ce an yi rasuwa, ga rudanin da ake ciki na batun sata da Shamsu a gadon asibiti. Dakatawar dai ita tafi. Hannunsa Jamal ya ja zuwa cikin gidan har ɗakin Hajiya Manga. Suna shigowa Tauhida ta tashi daga kan abin sallah inda ta yi sallah isha ta fice ta ba su wuri. Da ido Jamal ya bi ta, ya koma hararen yayan nasa ko ya yi mata wani abu, tunda tun jiya ya fuskanci ransa a ɓace. Hajiya Manga ta shigo suka gaisa, ya tambaye shi aiki da abokanan arziki su Abu Usama. Nana, ina ne ɗaki na? Zan yi wanka kafin na yi sallah. Arkam ya ce lokacin da ya tashi zaune da shi ta yi ta ce akwai bayanan da take son yi masa tukunna. Saboda idan bata yi ba suka fita cikin yan uwa dole wani zai faɗa. Hankalinsa ya tattara gare ta yana sauraron jawabinsa game da abin da ya faru a gidan Alhaji Audi. Shi ko haka bata faru ba, dama bai zo da niyyar ragawa kawun nasa ba. Abubuwa da suka faru a baya, ciki ko har da raba shi da mahaifiyarsa. Sai ya nuna masa cewa shi ba kanwar lasa ba ne. Yawon da yake a ƙasashen da ake yaƙe-yaƙe ya daɗa buɗe masa ido da fahimtar zalunci da son zuciya na ɗan adam. Abu na biyu kuwa, rufe ido yayi ya dinga yi wa Jamal faɗa akan shaye-shaye. A ganinsa wannan ne ya ba da damar Alhaji Audi ya ɗora masa abin da bai ji ba bai gani ba. Duk mai shaye-shaye ai abin rainawa ne, don kuwa ba shi da wani kwarjini a idon jama'a. Hajiya Manga bata hana shi ba a matsayinsa na yayan Jamal, shi kuwa sai ba da haƙuri yake yi yana nanata alƙawarin ya daina. Haƙurin nasa bai burge Arkam da zuciya ta gama cinsa ba. Ganin haka ya tashi ya fita ya bar su. Ɗakin da Aidan yake ciki ya shiga don ya tabbatar Tauhidar tana can. Aikuwa tausa ya same ta tana yi wa Aidan saboda mutane a cikin sun ƙi fitar da shi daga ɗaki. Wani ko bai yi niyya ba zai iya faɗin abin da zai iya janyo matsala bisa kuskure. Shi yasa suka zaɓi ɓoye shi ga kowa. Zare da Umma ne kaɗai suka san yana gidan. Haka kawai mutum daga dawowarsa zai zo yana ba mu attitude, waye bai iya faɗa ba? Ta ji Jamal ya ce yana gunaguni. Yayanka da yayana kai da wa? Wa kuma banda ya ɗan riƙe baki, mijinki ne fa. Yanzu sai ki nuna min baki ji daɗi ba, gara kawai na yi shiru. Dariya ta yi, faɗa abinka, ni ma kafin mu iso gida har kwalla sai da ya sani. Wata muguwar dariya Jamal ya sake har da buga kafafuwansa. A ki ce ni da ke san makal, bari na zauna kawai mu yi gulmarsa ko ma huce. Kwatanta yadda Arkam ya dinga yi masa faɗa ya suka sha dariyarsa har da Aidan. Sai daga baya Tauhida ta ce amma dai gaskiya ya daina shan komai ko don lafiyarsa. Taɓa baki a haf, ai na sani. Kare masa zaki tun baki kwana da aurensa ba. Nan da wayewar gari ƙarshen ta sai kin tambaye ni sunana ma. Gara ni ma dai na nemo wata Celine Dion na aura. Dariya ta yi mai isarta sannan ta tashi domin sauka ƙasa. A ɗakin Hajiya Manga kuma bayan fitar Jamal zancen Tauhida ta sako masa. Ya rage mata gira, Jamal ya faɗa min karatu ta zauna yi da sa hannunki. Kin ganan nan bar zancen ta, bari na yi wanka jikina ba daɗi. O ni wannan yaro kamar ba a gasa masa baki ba. Da yana jinjiri, ta ce tana girgiza kai. Murmushin dole ta sa Arkam, it is not too late, zan gasa masa da iron. Na ji, amma kafin ku fara shirman ku ka sani cewa da za ka ɗaura aurenka da Tauhidat. Dariyar da yake mata ce ta ɗauke kamar an zare masa batar, ya ce aure fa kika ce nan nan. Gida kai ta yi ta koro masa bayanin komai yadda zai fahimta. Rasa inda zai ijiye zancen yi a zuciyarsa, ya yi murna sosai amma sauran jawaban na kusan Alhaji Audi sake yi masa sai da ya yi wa zuciyarsa da baibayi. Can ya nesa ya ce, ta san cewa an ɗaura mana aure? Ina faɗa mata na turo su ɗaukar ta da direba. So ta sani dai, bata san me yake tunani ba, ta kuma cewa ta sani, amma bata daɗe da sanin ba. Da gaske ransa ya sosai ce, amma shine take faɗa min tun a can, ikon Allah, to ni ba gashi na faɗa maka ba yanzu. Cewar Hajiya Manga tana hararsa. Tunowa da yadda ya dinga yaƙi da gangar jiki da ruhinsa akan tsare mutuncinsu su biyan, bai rungume ta ba a gaban mutane ba lokacin da idanuwansa suka sauka a kanta. Shi kaɗai ya san halin da ya shiga, amma dan mugunta Tauhida ta kama bakinta ta rufe. A sanyaye ya ce, at least da sai ta faɗa min. Me ya maraban iyafat ɗin da nan ne Arkam? Ni ba gashi na faɗa maka ba. Kunya kuma ai ado ce a wurin mace. So kayi kana fitowa ta ce maka sannu da zuwa mai gida ko me? Zube mata yi akan gado don ya gaji da zaman ya kwanta. Wannan shine mafi nisan tafiyar motar da na taɓa yi. Hajiya Manga ta riƙe baki.
Kai Arkam, ka ji tsoron Allah, tafiyar da bata kai awa guda ba kake cewa ta fi kowace da ka taɓa yi. Kai da a wannan ƙasar taku daga nan zuwa can sai mutum ya ji kamar bangon duniya za a kai shi. Murmushin gefen baki daga kwance, ba za ki gane ba ne nan na. Ba ki san irin san da nake mata ba. Ban sani ba, ta ce tana ture shi daga kan gadonta. Tashi ka fice min daga ɗaki, ga ki can kusa da jakata ka ɗauka, na ɗakin ka ne. Jamal zai nuna maka a ƙasa. Bata yi yana murmushi bakinsa kamar gonar auduga. Ba shi da kalmar da zai kwatanta wannan zuwa Najeriya ɗin. Ya ji abubuwa marasa daɗi, ya kuma ji wanda ya ɗauke shi ya ɗora a sararin samaniya saboda tsabar daɗi. Wai shi Arkam ne ya zama mijin Tauhidat. Finally she is mine. Ya furta a hankali wanda labbansa ne kaɗai suka motsa da wani irin karsashi. Daga bisani kuma ya murmusa. Kusan karo suka yi, ita ta fito daga wurin Aidan da guntuwar dariyarta, shi kuma daga wurin Hajiya Manga. Ja da baya ta yi da sauri ya tsara mata idanu yana kallonta tare da limshe idanu. Cikin wata irin siga yake magana kamar wanda aka yi wa duka. Raka ni ɗaki na. Da sauri Hajiya Manga da ke bakin ƙofar ɗakin ta ta buɗe da ta ji abin da ya ce. A ranta tana ayyana rashin kunyar maza. Idan bata yi da gaske ba sai ya nuna kowa bai tashi cikin masu kunya ba. Ƙofar ɗakin ta nuna masa da hannu, ga ɗakin naka can, idan ka shiga falon ɗakuna biyu ne, na cikin ne naka. Ta kama hannun Tauhida, ke kuma wuce mu je ki shirya mu sauka. Kun bar mu da yunwa, dare yana ƙara yi. Tsuke baki Arkam yayi ya ɗauki jakar kayansa ya sauka. Da sauri yayi wanka ya shirya ya fito babban falon tare da Shahid suka fito waje, kowa yana zaune ana ta hira. Ga fitilu kamar rana. Tebur ɗaya iyaye maza ne, ɗaya na mata, sai kuma na ukun Shahid ne da matarsa, sai Jamal da Arkam. Daga can gefen sa a ƙasa an shimfiɗa kafet mai kyau. Dade da Umma sun zauna tare da yaran Shahid. Iyaba kuma tana wurin Aidan. Fitowar Hajiya Manga da Tauhida ce ta dakatar da hirarrakin da ke tashi, aka fara cewa ga amarya ta fito. Bakin pencil skirt ta saka da pink tunic top mai dogon hannu. Kanta pink ɗin ƙaramin mayafi ta ɗaura. Idanun Arkam na biye da ita har ta ja kujerar kusa da wadda Hajiya Manga ta zauna, suka ji muryar Jamal. Ƙanwata ga wurin ki nan, ya ce yana nuna mata kujerar da ke tsakanin tasa da ta Sariyat. Mungun kallon da Arkam ya bi shi da shi dama yake jira, ya kwashe da dariya. Kunya ta kama ta, haka ta tashi da iyayen suka dage ba za ta zauna cikin su ba. Kafin ta karaso Shahida ya ja mata kujerar da ke tsakaninsa da Arkam. Ko daidaita zamanta bata gama yi ba ta ji yatsun Arkam sun ratsa tsakanin tattausan hannunta sun yi wa kansu mazauni cikin nata yatsun. Sau ɗaya ta kalle shi, gabanta na tsananin faɗuwa kamar wadda ta yi tsere. Shi kuwa ya ɗauke kai, abincin gabansa ya ci gaba da ci, amma hankalinsa ko kaɗan ba a kwance yake ba. Domin hannun Tauhidat da bai taɓa tunanin zai ji ba shine yake fusgarsa. Ki ci abinci mana Tauhidat, ko babu abin da yake so a nan? Cewar Sariyat. Bawul ɗin farfesun hanta da tumbi Shahid ya miƙa mata don ya san tana son shi. Hannun damanta yana kurkuren Arkam, sai ta miƙa na hagun za ta karɓa. Shaidu ya ɓata rai yana cewa idan yara suka yi ta iya yi masa faɗa, amma ita ta miƙo masa hannun hagu. Jin haka ya ɗan ja na daman, amma sai ji ta yi Arkam ya ƙara ƙarfin riƙon, alaman ba zai sake ba. Murmushin dole ta yi wa yayanta ta ce ya ijiye a wurin, za ta ɗauka. Gani yayi tana satar kallon Arkam, sai ya tashi ce bari ya je wurin yara kada su hana kakanninsa cin abinci. Yana tashi Sariya ta bi bayan sa, wai ta gaji, bayan ta na ciwo. Dama kuma ba kwana za su yi a gidan ba, gara su fara harama. Wuri ya rage su uku, Jamal ya dinga turo wa Tauhidat abinci yana cewa ta ɗibi wanda take so. Sai dai ta amsa da to, ta ki ɗago hannu. Dan ɗago kai yayi daga inda yake zai leƙa wurin hannun nasu. Wai lafiya kike kuwa? Ya ce yana tashi yadda zai gani da kyau. Hanyar cikin gidan Arkam ya nuna masa. Bace daga nan Jamal. Duk abin mutum bai isa ya raba ni da ƙanwata ba. Shugaban 'yan farraƙun ma muna nan sai mun soya masa aya a hannu. Ya tashi fuskar nan babu annuri, ya gama shirin baza kunnuwa ya ji hirar masoya shine dan bakulu Arkam ya kore shi. Ita kuma wadda yake takama da ita ko ta dan tare masa dan ya ƙyale shi. Shi ma kan kafet din ya koma wurin su Dada tunda buƙata bata biya ba. Yana tashi Arkam ya sakar mata hannu, shi ma ya tashi. Ni kaɗai zan zauna, yunwa fa nake ji. Ta tambaye shi tana kiɓa fuska. Ban hana ki cin abinci ba, amma ina da abin da zan yi a ɗaki kafin na kwanta. Amma fa kai ne ka riƙe min hannu ka hana ni cin abinci tare da mutane. Murmushi yayi wanda ya bayyana fararen haƙoransa. Na zata kina so. Ga mamakinsa sai ta yi murmushi ta ce, I do now, please, ka taya ni zama na ci abinci. Yana son yin dariya yana dannewa kada ta ce ya damu da yawa. Idan ita bata damu da shi ba, shi ma ya iya jan ajin. Kin zama ya ce ta nemi mai zama da ita. Da ta ce za ta kai karar shi wurin nan na ya ce bismillah.
Bai yarda za ta yi ba sai da ta buɗe baki ta kira ta, abin da ya sa shi zama da sauri. Tauhida, menene? Dariya take tana kallon yadda yake girgiza kai ta ce, "Na ji kamar kin kira ni ne, i zaman ki, ba kiran ki nake ba." Abincin ta zuba daidai yadda zai ishe ta, ta riƙe cokalin da hannun dama, ta kamo hannunsa da na hagunta. Yadda ya yi mata ta yi masa, ita ma ta kuma ɗauke kai kamar bata san yana kallon ta ba. Da ƙyar take tura abincin saboda ba ƙaramin takura ta yi ba. Amma ta rake ba ta son yadda yake mata ɗin nan. Shekarun da yawa, za ta so su yi hira su cike gurbin da kaddara ta sanya tsakaninsu. "Ya hanya?" ta tambaye shi da idanuwanta akan plate ɗin gabanta. "Lafiya, ya aiki?" "Lafiya, I miss you too," ta ce tare da sakin hannunsa ta yi gaba. Da saurin shi ya bi bayan ta, maganar na ratsa kowace jijiya a jikinsa. Wurin su da ta tafi ta zauna, ba ta shiga cikin gidan kamar yadda ya so ba. Shi da ya biyo bayan ta sai ya rasa yadda zai yi. Dole ya samu wuri kusa da Jamal, kujerun duka an juya su suna fuskantar su dada, ana ta hira cikin farin ciki kamar babu abin da yake damun su. Kiransa Hajiya Manga ta yi da hannu, ya koma kusa da ita, kamar yadda ta ce za ta yi kuwa a gaban kowa ta ce, "Ga 'yata nan Arkam, marainiya ce gaba da baya. Mahaifinta ya sadaukar da rayuwarsa domin mu. Sun haƙura da cin zarafi a ɓoye da Alhaji Aure ya yi musu saboda kare rayuwarmu. Ba zan iya saka musu ba. Hasali ma dai alfarmarsa na sake shiga da na nema maka aurenta. Akan ce ka haifi ɗa baka haifi halinsa ba. To ni ban haifi Tauhidat ba, amma na san ta cike da bai. Arkam, abu ɗaya ne nake so daga gare ka. Kada ka bari na yi da na sanin aura maka ita. Ban ce kullum za a kwana a gado ba, amma duk ranar da kuka faɗo kan tabarma to ban da ture-ture." Arkam ya nuna inda Tauhida take zaune ya ce, "Ni ba da problem da kwanciya akan tabarma ɗin. A Yemen babu inda ba ma bacci, kawai dai ki faɗa mata kada ta shure ni dan ni ma ba na yi." Ai kuwa suka kwashe da dariya. Sariyar ce kawai bata fahimci ba, ta matsa wa Shahid ya fassara mata. Arkam ya bi su da kallo don bai san me ya ce da zai saka su dariya haka ba. "Gaskiyanta na faɗa fa." "Oh, did I say something wrong?" Dariyar suka ci gaba ya soma kulewa, Kawu Garba ne ya tausasa masa ya ce, "Hajiya Manga, kin batar da shi da wannan dogon jawabin. Ka ga Arkam, tana nufin ka riƙe matarka amana ban da rigima." "Oh kawu, amma kwana akan tabarmar fa yaushe ne? Har na tafi ban taba jin wannan traditional al'adar ba." Tsabar dariya Jamal ko tsayuwa ya kasa yi da kyau. Tauhida ce ta fara shigewa ciki tunda bai dace ta yi a gaban surukai ba. Da ɗaiɗai aka watse, Shahid ya haɗa kan iyalansa suka wuce gida. Mazan su ma tafiya suka yi wani hotel kusa da gidan. Da yake duk an gama gajiya, makwanci kowa ya nema. Iya ba ta bi su Shagit, ga kuma baki a ɗakin Hajiya Manga, saboda haka Tauhida sai ta ja akwatinta zuwa ɗakin da Aidan yake. Gajiyar da Arkam ya kwaso bata yi nasarar saka shi baccin da yake tunanin zai yi ba. Tauhida ke yawo a kowane lungu da sako na zuciyarsa, ta hana shi sakat. Yana gama shirin bacci, dama buɗe ko ina yayi a ɗakunan ɓangaren guda biyu ne neman tabarma, bai ga komai ba a falo da ɗakinsa, ɗayan kuma babu komai a jikinsa, ko labule ba a saka ba. Hannunsa ɗaya a ƙugu, ɗayan kuma ya riƙe haɓa yana tunanin to a ina tabarmar da za su kwanta take. Abin haushin ma ba shi da sim card na Najeriya, kuma babu lambar ta bare ya kira ta. Gani yayi zaman ba zai kai shi ko ina ba, ya tashi lokacin 12 ta gota ya tafi ɗakin Jamal. Kamar ɓangaren sa shi ma falon babu kaya sosai a ciki. Sannan ɗakin farkon babu komai, a na biyun irin nasa ya same shi kwance shame-shame yana bacci. Dan duka ya kai masa a baya a hankali. Da ya ƙi tashi ya yi masa buɗe mai shiga, sai gashi a zaune yana murza idanu. "Wani ɗaki cordless take?" Bubbuga kafa ya akan gadon saboda takaicin tashinsa da yayi. "Haba dan Allah, sai ka tashe ni dan baka ganta ba? Ka je ka kwanta, kila ta bi Shahid." Bata tafi ba, ina wurin ya tafi. Da ya fara wartsakewa sai ya haɗa rai. "Wa ka yi wa masifa ɗazu? Idan ba lallaɓa shi ba sai su kwana Jamal na ja masa rai. Ka yi haƙuri don Allah, tana ina?" "Na gaji sosai Jamal, I just need to see her kafin na kwanta." "Idan ka hau sama ka shiga ɗaki na uku, I repeat, na uku. Idan ka shiga ɗakin nan na ko inda su dada suke, ni babu ruwana." Yana gama faɗa masa ya koma ya kwanta. Shi kuma Arkam ya hau saman kansa tsaye. Tauhida ta dage sai ta bashi wahala, ko tausayinsa ba ta ji. Haushin kansa yake ji da ya kasa haƙura ya matsu da sake ganin fuskarta kafin ya kwanta. Ƙila ta daɗe da daina son shi, shi yasa bata damu ba. A hankali ya buɗe ɗakin ya shigo da sanda saboda kada ya tashe ta. Motsin ƙofar ya tada Aidan, ya buɗe idanu tar yana kallon duhun Arkam yana tahowa wurin gadon. Abinda kakansa ya yi wa Mubin wanda ya saka shi kuka ya tuna. Ihu ya saka da ƙarfi wanda ya rikita Arkam don bai san da wani A ɗakin ba. Tauhidar kuma ta taso a firgice daga kan bargon da ta shimfiɗa a gefen gadon. Cikin duhun ta kai hannu kansa, shi ma Arkam ya kai nasa saboda ya fahimci kamar yaro ne. Ba dai ta haihu ba da Shamsu ba. Aka rufe masa, hakan ba zai rage masa santa ba, amma muryar ta yaji tana cewa, "Aidan ne ce." Mm mm ya ce cikin kuka. Hannu ta miƙa sai ta kamo na Arkam, ihu ita ma ta saki. Har ya fi na Aidan. "Cuddles. Cuddles, it is me," Arkam ya ce. Zuciyarta bata daina bugawa ba saboda ta riga ta tsorata ta ce ya kunna mata fitila. Kasa gane wurin yayi, ihunsa duk ya ruɗa shi. Sai da ta tashi da kanta ta kunna. Tsayuwar kallon ta yi bata ma sani ba, tana saurin komawa kan gadon. Kayan bacci ne kwatan a jikinta, dogon wando da riga, sai hula da ta saka. Gadon ta koma ta zauna, sannan ta janyo Aidan jikinta. Da ido yake ta bin Arkam, shi ma sai ya zauna daga wurin kafafuwansa yana kallon sa, ya gane bashi da lafiya. Tissue ɗin da Tauhida ta ciro domin goge masa yawu ya karɓa ya goge, sannan ya kama hannuwansa yana yi masa murmushi. To mai saurari, bari mu dakata.